Wasa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zonfo, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathun al-Mubashiruna bil Janna. Idan yan uwa ba a mance ba, a yau za mu tashi ne sabon sahabi, shafi na 146. Haka ne? Shafi na nawa? 146. An gani? To, dakhala aljannata walam yasjud lillahi sajada. Ya shiga aljanna ba tare da yayi wa Allah sujada ko kwara ɗaya ba. Ana ganewa? Wani sahabi da ya samu shiga aljanna ba tare da yayi wa Allah sujada ko da kwara ɗaya ba. Babu. Amru ibn Thabit al-Asyaram radiyallahu anhu. Amru dan Thabit al-Asyaram, Allah ya kara masa yadda. Huwa min ahli aljanna ash-shahadatu an-nabawiyyah. Wannan sahabi yana daga cikin mutanen aljanna da shaidar manzon Allah. Annabi ya ba da shaida cewa shi wannan sahabi Amru dan Thabit ya ce huwa min ahlil janna, yana cikin mutanen aljanna. Kana Amru ibn Thabitin, ko? Amru ibn Thabit al-ma'ruf bil Asyaram, wanda aka fi sanin sa da al-Asyaram, min bani Abdul Ashhal, haka ne ko? Ya abal Islam. Shi wannan sahabi Amru dan Thabit mutum ne wanda ya tsani musulunci. An fahimta? Ya tsani musulunci, da an yi maganar musulunci to ransa ya ɓaci, baya son ya ji an yi maganar musulunci ko misƙala zarratin. Ya abal Islam, yana ƙin musulunci. Walam yuslim ma'a man aslama min qabilatihi indama arada Sa'ad ibn Mu'adh radiyallahu anhu alaihim al-islam. A lokacin da Sa'ad ɗan Mu'adh ya bijiro wa ƙabilarsa da musulunci, shi wannan Amru ɗan Thabit yana cikin wanda ya ƙi musulunta. Aka yi juyin duniya ya karɓi musulunci ya ƙi. Muna gane wannan? Inda kana yawan da'awa za ga irin wannan mutanen. A zo gari gaba ɗaya kowa ya musulunta, shi ya ƙi musulunta. Wato mutane sukan yi mamaki in wane ya ciji, ba abin mamaki ba ne. Musulunci sai Allah ya wa mutum kyautarsa. Idan Allah bai ba mutum ba, sai a yi ta fama. To kai tun da ba aikinka ba ne raba musuluncin, sai ka taya shi da addu'a. Muna ganewa? Musulunci Allah kaɗai ke iya babawa. To kaji yawa. Kuma duk zafin kan mutum, duk irin maganganun da za ka yi da baƙaƙen maganganu, duk wanda Allah bai shirya shi ba, kai baka isa ka shirya shi ba. Yana daga cikin abin da yau matasa masu da'awa suka ɗauka wa kansu wannan fitina. Idan kana da'awar sunna, sai aka samu wani mutum bai fahimci sunnan nan ba, ɗabi'ar mutum faɗa da abin da bai fahimta ba. Kuna ganewa? Ɗabi'a ce ta mutum ya yi faɗa da duk abin da bai fahimce shi ba, musamman in yana ɗaya tsallaken. To kai da Allah ya sa ka fahimta, kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Ko ba haka ba? Tunda Allah ya sa kai ka gane, ka ci gaba da aiki kuma kana kiran wancan. In ya zo ku tafi, in bai zo ba ka tafi. Amma a wayi gari don kai ka fahimci sunna, kana zagin waɗanda ba su fahimci sunna ba, kana aibata su, kana cin mutuncinsu, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne a wurin da'awa. Muna ganewa? Ba daidai ba ne. Kana so ne su gane, musamman mutanenmu na ƙauye, musamman mutanenmu na ƙauyuka. Za ka ga wani ana ta fama da shi saboda tun tale-tale an riga an soki izala a wurinsu. Izala kurarta ta yi kuka, ko ba haka ba? Baƙin jininta ya tabbata saboda an yi lokacin da ake fente ta ana shafa mata baƙin jini. A yau Allah ya sa wannan abin ya wuce. To ku da kuke 'yan izala a yau ko 'yan ahalus sunna a yau, a cikin ɗabi'unku A ga aikin ƙwarai da koyi da manzan Allah, a ga babu cin mutuncin mutane, a ga halin ƙwarai, kira mai kyau ta yadda mutane za su yi sha'awar wannan tafiya ta sunna, su zo a yi wannan tafiya da su. Muna ganewa? Allah muke roƙo ya ba mu ikon kiran mutane cikin hikima. Falamma kana yawmu Uhudin, da aka zo ranan faɗan Uhudu, an yi fama ya musulunta, an yi ƙoƙari, an yi wa'azi, yaƙi musulunta. Yanzu gashi za a yi faɗan Uhudu bayan yaƙin me? Bayan yaƙin Badar. Ƙazafa Allahu al-islam fi qalbihi, nan ne Allah ta'ala ya tsoma masa musulunci a zuciya. Ana ganewa ko? Wato fi qalbihi lil husna allati sabaqat lahu minhu, saboda Allah ya riga ya sanya shi cikin 'yan aljanna, yana cikin 'yan aljanna. To tunda Allah ya rubuta shi cikin 'yan aljanna, to duk yadda za a yi sai ya musulunta. Ana ganewa? Saboda alhusna, rabo da ya riga ya gabata gare shi. A wannan rana ta faɗan Badar sai Allah ya sa mai son musulunci. Fa aslama wa akhadha sayfahu, nan take musulunta, nan take ya ɗauki takobinsa zai je yaƙi tare da manzon Allah. Nan take walahiqa bin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, haka nan ya je ya haɗe da manzon Allah. Faƙatala, yayi yaƙi tare da annabi. Fa asbatal jirahu, nan ne jini ko kace aka ji mai ciwo har ciwon ya kwantar da shi, ya samu rauni. Walam ya'lam ahadun bi amrihi, babu wanda ya san ma ya musulunta. Shi ya musulunta, ba a san ya musulunta ba, amma ga shi tare da manzon Allah. Muna gane jama'a? Akwai mutane a yau idan aka yi magana waɗanda ake ganin sun fi ba al'umma matsala ba kamar 'yan boko. Ba haka ba ne? Wallahi jama'a, ina maimaita wannan, akwai 'yan boko da suke taimakon musulunci fiye da yadda kake tsammani. Suna nan da yawa 'yan boko masu son musulunci, masu wa musulunci hidima, sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Ashe kaga ba daidai ba ne mutum ya musu kuɗin me? Kuɗin goro. Suna nan, wani Allah bai bayyana shi ba ne, yana nan biye da musulunci nan. Duk inda ake karatu zaka gan shi, duk inda ake harka addini da'awa zaka gan shi. In dukiya ce ya saka, in lokaci ne ya bayar, duk abin da ake so zai yi, ko da bai sa baki ya yi magana ba. Suna nan bayan Allah cikin 'yan boko fiye da yadda baka tsammani. Don haka idan mutum zai yi wata magana sai ya lura da su. Yau karatun gaba ɗaya ke dukanmu. Falan manjalatil harbu, a lokacin da yaƙi ya kwaranye, yanzu an gama yaƙi. Ɗafa Banu Abdul Ashhali fil qatla yaltamisuna qatlahum. Haka ake yi a wurin yaƙi. Idan an gama yaƙi, kowace ƙabila ta ci gaba da neman 'ya'yanta. Dawa dawa muka rasa a wannan faɗan. To Banu Abdul Ashhal, ƙabila Amru ɗan Sabit, suka fara yawo cikin matattu a gawawwaki, suna neman gawan 'yan uwansu da aka yi mai da aka kashe a wannan faɗa. Suna yawon neman gawa na 'yan uwansu da aka kashe. Fawajadul asiram wa bihi ramaqun yasirun. Suka tadda wannan bawan Allah al-asyaram, a tare da shi akwai ramaqun yasirun, yana da ɗan sauran numfashi, yana da ɗan sauran me, an riga an bige shi, an sare shi, amma bai yi da cikawa ba. Shi suka gan shi kwance. Sun masa'aluhu mallazi ja'a bika, suka tambaye shi me ya zo da kai wannan yaƙin?
فقالوا والله.
Faƙalu, suka ce wallahi inna hadha al-asyaram, aiko ga asyaram ma ja'a bihi, kai me ya kawo shi? Laqad taraknahu, aiko mun bashi a gida. Wa innahu lamunkirun li hadha al-amr, mun baro shi gida yana mai kyama, yana mai fada da musulunci. To me ya kawo shi kuma? Ko ba ka ba? Tunda da an san ya musulunta za a yi wannan tambaya? Ƙarshe da cikin tawaga zai biyo ya taho, amma ya musulunta ba a san ya musulunta ba. Suka ce aiko gashi nan al'asyaram. Eh, sun masa'aluhu, suka tambaye shi Mallazi ja'a bika, me ya kawo ka wurin wannan yaƙi? A hadabun ala qaumika am raghabatun fil islam? Ƙiyayyarka da mutanenka ta kawo ka, ko kwaɗayin musulunci, ka yi sha'awar musulunci ne? An fahimta? Wa ka zo ka taya faɗa, a wane ɓangaren kai faɗa? Faƙala ya ce bal raghabatun fil Islami, son musulunci ya kawo ne, ƙaunan musulunci ya kawo ne. Amantu billahi wa rasulihi, na yi imani da Allah kuma na yi imani da manzon Allah. Sun maƙataltu ma rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama hatta asabani ma tarawna, kuma na yi yaƙi tare da manzon Allah har abin da ya same ni ya same ni, abin da kuke gani. Wa mata min waqtihi, ana cikin wannan tirka-tirka Allah ya karɓi rayuwar shi nan take cika, shine wa mata, haka ne ko, min waqtihi. Fa zakaruhu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai suka ambata wa manzon Allah labarin wannan sahabi, ce ya rasulullahi kaji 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 wani. Eh, aka gaya wa annabi. Faƙala ya ce huwa min ahlil janna. Annabi ya ce wannan ma ɗan aljanna ne. Ana gane magana? Nan take annabi ya ba su labari cewa ya samu aljanna. Bai taɓa yin sallah ba. Ƙarshe kai sai kai ta sallah kuma ka je ka shiga wuta. Da ko ba ka ba? Nas'alullah salamata wal afiya. Allah ya tsare mu. Don haka mutum ya kiyaye. Wani yana ganin kamar yana iya fidda wani a musulunci. Fidda wani dai a sunna wannan ya zama ruwan dare. Ai wane ai ba Ahlus sunna ba ne. Ikon Allah. Yanzu yanzu zai ce wani ba Ahlus sunna, wannan ya zama ruwan dare. Kai musuluncin ma mutum yana tsayawa ana fidda shi, yana dagewa ana fidda shi, sai an kai shi waje. To kaji. Faƙala ya ce huwa min ahlil janna, yana aljanna. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce walam yusalli lillahi salatan qattu, bai taɓa yi wa Allah sallah ko da ƙwaya ɗaya ba, bai taɓa yi ba. Walaysa ma'ana hadha annahu nala aljannata bila ta'abin wa mashaqqa. Wannan baya nuna fa ya samu aljanna ne ba tare da wahala ba. Malam, wanda ya ba da jininsa aka tsilalar da jininsa a ce ya shiga aljanna ba wahala? Sallah ce bai yi ba, amma ya yi babban aiki. Wa zurwatu sanamil Islami, annabi ya ce me? Aljihad. Ba ya yi jihadi ba? Yanzu a ina aka kashe shi? Yau ko da bindiga aka rabi mutum ya mutu, ai ya wahala. Bare wanda aka sara da takobi, aka caccake shi, aka harbe shi da mashi, kai malam ka san ya sha wahala. To kada ka yi tsammani ya samu aljanna ne bila ta'abin wala mashaqqa. Wa inna ma law qaddara Allah Tabaraka wa ta'ala, da Allah ya kaddara rayuwar shi ta dore, baqa a hadhal batal, dorewar rayuwarsa wannan barde, da Allah ya kaddara ya dore, la daraba arwa al-amthilati fil butulati wal fida'i. Ai da ya buga misali mafi kyawun misali a wajen jarumtaka da fansar addini da rayuwarsa. Kai ko yanzu ma ya buga abun a zo a gani. To wannan bawan Allah mai suna Amru dan Thabit al-Asyaram, wannan shine ƙarshen gajeren tarihinsa, wanda ya shiga aljanna ba tare da ya yi wa Allah wata sallah ba. To sai mu je sahabi wanda shine shabun asabal firdaus al'a'la, wani matashi da ya samu aljanna firdausi. Eh, muna ganewa?
Na'am.
Aljanna firdausi, aljanna ta koli, wanda shine Harithatu Ibnu Suraqa radiyallahu anhu. Shine Haritha dan Suraqa, Allah ya ƙara masa yadda. Eh, asabal firdaus al'a'la alwisamun nabawi, ya samu aljanna mafi ɗaukaka. Wannan siffantawa ce daga cikin siffantawan manzon Allah. Eh, hadha al-batalu alladhi asaba al-firdaus al-a'la, Wannan matashi wanda ya samu kolin gida a aljanna, muna ganewa? Yantami ila a'ilatin zatu makanatin samiqatin fi khidmatil islam. Ya fito daga wani gida wanda gida ne da suke da matsayi maɗaukaki a wajen tallafawa musulunci. Gida masu matsayi, matsayin ma maɗaukaki, amma a wurin tallafawa musulunci. Akwai gidan da suna da matsayi maɗaukaki amma ba a san su ba a wajen yau musulunci hidima. Kuna ganewa? Akwai masu arziki a nan Najeriya, hidimar musulunci ne ya ɗaga sunansu. Dalilin hidimar musulunci, kamar wani bayarabe da ake ce baban addini, kila kuna jin shi a ƙasar nan, duk wanda yake zai san wannan baban addini, ko baka san shi ba, hidimar da yau musulunci kila ta kawo gare ka. Kamar misali abin nan Aminu Dogo ɗan tata na Kano. An fahimci wannan? Suna da yawa, irin su Cancangi na Kaduna, suna da yawa. Bayan Allah dukiyarsu sun tsoma ta wurin hidima ga musulunci, sai Allah ya ɗaga gidan. Wasu kuma ba su da dukiyar da za su ba musulunci, amma da mai gidan da 'ya'yan gidan da matar gidan, kai kowa da gidan ya ba da gudunmuwa wurin ɗagawa musulunci. An fahimci wannan? Yanzu idan ka koma farkon al'amari, ka ɗauko gidan Abubakar, malam, ko da dabba ce a gidan Abubakar sai da ta taimaki manzon Allah. Dabba gidan Abubakar ta taimaki manzon Allah, ta ba annabi gudunmuwa. Bare ɗan adam, babu ɗa babu bawa, kai babu wani mutum guda mai alaƙa da Abubakar wanda bai ba annabi gudunmuwa ba. Shi yasa ba mai zagin Abubakar ko ya aibata shi sai arni. Karka ba kanka wahala. Sai arni. In dai mutum yana musulunci to bai aibata Abubakar. In dai musulmi ne, sai dai wanda yake arni ne ya sanya rigan musulunci dan ya shigo ya yi abin da yake so, to wannan kam zai iya yi. Haka nan ba mai sukan matar annabi, shi ma sai arni, ba musulmi ba. A shi musulmi ya san cewa wa azwajuhu ummahati. Eh, haka suke. Ta haka in za ka yi, ka san abin da kake yi. Allah shiga da zuciyarmu. To wannan kenan. Don haka nan wannan sahabi ya fito gida da ake wa musulunci hidima. Fa ummuhu Rabi'u bintan Nadri, mamansa ita ce Arrabi'u yar wajen An-Nadr, as-sahabiyatul jalila. Eh, sahabiyan nan mai girma. Wa ammuhu, baffansa dan uwan mahaifinsa shine Anasu ibn Nadr, Anas dan Nadr. Wane ne Anas ibn Nadr? Ar-rajulu sadiqu, mutumin nan mai gaskiya, allazi shamma ra'ihatal janna wa huwa hayyun yurzaq, wanda tun a nan duniya ya ji ƙanshin aljanna da hancinsa. Allah ya sanya mashi wani ƙamshi daga cikin ƙamshin aljanna ya ji da hancinsa. Kai malam, akwai mutanen Allah. Yawa, inda ya kai din ba na Allah ba ne to shikenan, amma dai akwai mutanen Allah. Kuma karkai musun mutanen Allah suna nan. Yadda da Allah da yadda da abin da ke wurin Allah, Allah ya tabbatar masa da cewa lallai aljannan nan da ake faɗa ba labari ba ne, gaske ne. Don haka ga wani abu na ƙanshin ta maka ji. Allah ya bashi ƙamshin aljanna tun yana duniya. To kaji malam, da mun san aljanna da gaske, matsalar mu shine addini ma ba mu san shi ba. Aljannan nan da ake faɗa iyakacin mu da ita suna. Da a ce mun san aljanna malam, da mun tsaya tsayin daka mun yi aiki don aljanna. Ka gane bambancin mu da sahabbai mana, ka gane bambancin mu da tabi'ai. Malam, sahabi ne zai tatike kansa ya bar aljihunsa ba ko sisi don ya gina aljanna. Ana ganewa? Yau mu da yake 'yan duniya ne yanzu, a ƙwarai kuwa, kuma duniya ce gabanmu. Yau da za a ce an fito da wani business, ka saka 50,000 ta dawo da 100,000, lallai lallai da gaske. Ka sake jefa naira 100,000 ta dawo da 200,000. Malam, wanda kaga cikinmu bai tura kuɗinsa duka ba, bai samu dama ba, saboda ya yarda da wannan abun. Don haka zai tattaro kuɗinsa har ma ya ciyo bashi ya makala don su yi me?
Su makalo mai wasu su fito. Don mai zalika mablaghuhu min al-ilmi. Iya abin da muka sani kenan, kuma a kan shi muka tsaya. To ko wanda ya tsaya kan abin da ya sani bai yi laifi ba, tunda duniya muka sani, ai ko muna mata wahala, ita ko tana wajiga mu. Duniya ita muka sani, muna mata wahala ba dare ba rana, ita kuma tana wasan kura da mu. To amma wanda ya san lahira, malam ya san lahira. Wanda ya san aljanna ya san aljanna. Eh, Allah ta'ala ya ba mu yaƙinin sanin aljanna. Wabnu ammihi, dan baffansa shine Abu Hamza Anas ibn Malikin khadimi Rasulillah. Da Anas dan Malik da shi wannan sahabi, wannan matashi da ya shige aljanna, ‘'ya'yan maza ne. Ana ganewa? ‘Yan uwan juna ne. Wa kana al-fata shabu min al-arifina billahi ta'ala haqqal ma'arifa. To kaji inda karatun ya taso. Wannan matashi da ya shige aljanna firdausi, malam in kajuwa ne, eh, ba haka nan ba, yana cikin al'arifina billahi, masana Allah haqqal ma'arifa, matuƙar sanin Allah. Yau fa idan wani ya san aljani sai daina sallah. Aljani saboda ƙarya, aljani ya gano wani mutumin banza ne, waliyin ƙarya ne, yana mutane ƙarya, waliyin shaiɗan ne. Sai aljani ya zo ya mai magana cikin bacci, saboda wannan sai ya daina sallah. Yanzu wani Allah ya yarda da kai. Aljani yana ce mashi wani Allah ya yarda da kai, ya ce ka daina sallah, ka ci gaba kawai da zikiri. Don haka sai ya daina sallah. Malam wanda ya san Allah kuma ya daina bauta Allah bai yiwa. Ai kamar yadda manzon mu Annabi Muhammad ya ce na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsoron Allah. Na fi ku sanin Allah kuma na fi ku me tsoron Allah. Me yasa? Saboda shi ya san Allah din. Shi yasa in ya kama bautar Allah har tausaya masa ake, don ya san Allah. To wannan matashi da ya shige aljanna alfirdausil a'la min al'arifina billahi ta'ala haqqal ma'rifa, ya san Allah sani na gaske. Wa min almuqinina haqqal yaqini, yana daga cikin waɗanda suka sakankance lalle aljanna gaskiya ce, sakankancewa ta gaske, ya yadda. Malam mu a zuwa ce wani ka yadda aljanna gaskiya ne? Eh, to zo ka gina wa Allah masallaci, Allah ya baka aljanna. Ce to a bari wata ya kare, akwai wani budget, in an gama zan san abin da za a yi. Ba haka muke ba? Wane zo kai wa Allah ka za a baka aljanna, ya ce tukuna, saboda babu yaƙini. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, ba yaƙini. To kaji, to shi wannan matashi yana cikin waɗanda suka san Allah farin sani, suka samu yaƙini da Allah matuƙar yaƙini. Eh, na dai wancan magana, Allah dai ba mu san shi ba, duniya mun santa. Ana ganewa? Shi yasa duk abin da ya shafi duniya sai tara mana hankali. In dai abu ya shafi duniya, menene ake abin nan ciki? Eh, ƙarin kuɗin mai. Yanzu ba an ƙara kuɗin mai ba? Yaya muka yi? Duk hankalinmu ya tashi, duka hankali ya tashi. Ba abu mai kyau ba ne a ƙara kuɗin man, duka mun san zalunci ne. Amma waɗannan mutanen da suke ƙara mana kuɗin mai, illar da suke wa addinin Allah ya kamata ta dame mu, ba ƙarin kuɗin mai ba. Ba fa kare su nake ba. Illa da suke wa addinin Allah, duk da yake ba mu san suna illa ba, amma wallahi barnar da suke wa addini ta wuce da kake tsammani. Ko wancan kwanan baya wanda ya baran ma, ai duk mun ji baran baramar da kuma wallahi ni ya burge ni. Mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima, kun san abin da ya burge ni da shi? Wallahi da ya zo ya cikin jama'a ya ce ya yi kuskure ya tuba, ya ba malaman da suke kare shi kunya. Aka san malamai yan dakon zunubi, ko ba haka ba? Malamai yan dakon zunubi sun fito suna kare shi. Mutum ya yi kalma mafi muni, Amma malamai 'yan dakon zunubi suna kare shi. Wallahi ni ya burge ni, kuma mutuncinsa ya karu a idona. Duk mutumin da ya kai mataimakin shugaban ƙasa irin Najeriya ya iya fitowa ya gaya wa duniya cewa ya yi kuskure kuma yana son a yafe masa, to ya cancanta a yafe masa. Ana ganewa? Kuma alama ce ta yana da imani. Wancan abin da ya yi ne bisa jahilci. Muna ganewa? To wannan abin da ya yi jarumtaka ce. Ba kowa ke iya fitowa ya ce na yi kuskure ba, ba kowa ba ne, bare wanda yake cikin giyar mulki. Muna ganewa? Don haka wallahi ni dai wannan Kashim Shettima ya ban sha'awa, kuma ya burge ni, ya kuma kyauta, Allah ya masa albarka. In dai mutum ya fitowa ya ce ya yi kuskure, to wannan abin ya wuce, sai a rabu da shi. To wannan menene za mu cire a ciki? Ya gwada maka waɗannan mutanen addini ba su san shi ba, da haka za su iya masa illa ba tare da sun san illa suke masa ba. Kuna ganewa? In ka lura, ko a rabon makamai, ai addinin mu an cuce shi sosai kuwa, an mana illoli daban-daban, saboda su ba su san illa suke mana ba, ilimin su bai kai haka ba, sai a ba su ainihin uzuri irin dai uzurin duniya. Amma illa ce suke wa addini, ba su sani ba. Shi kafiri baka ba shi amana, kafiri baka ɗauka amana ka ba shi, ba a yi, ba a yi. Eh, ai ba su san haka ba.
Da gidansu ma akwai kafirai, cikin 'ya'yansu ma akwai kafirai.
Ai abin da mu daga cikin dalilin da ya sa muka ƙi su kenan. Ana ganewa? Wannan shine dalilin mu gaskiya. Dan ni har gobe mutumin da addini bai ratsa gidansa ba, to ban iya ɗauka amana ta in danka masa. Muna gane wannan? Yanzu ka ɗauki 'yan majalisu da ake so a ɗauki naira biliyan 160 a ba su, can biliyan 120, nan biliyan 40, su yi sharholiya. Ko ba haka ba? Eh, a can 120, nan 40 na siyan mota. Wannan abin da ake so a yi a ƙasar da abinci ya gagari talaka, waɗanda kuke wakilta, yanzu kai misali ka ce waɗannan akwai mai imani ɗaya a ciki? Duk a majalisun, duk wanda ya sa hannu ya karɓi wannan kuɗin, kasan bai da imani, ba magana imani ta tare da shi, sai dai ƙarya, amma ba imani. Na farko dai ba haƙƙinsa ba ne. Masu iya turanci cikinsu, masu wancan baƙaƙen kaya, sun ce is on menene, unconstitutional. Wani turanci ne haka, wai kuɗin is unconstitutional. Ko da ba kuɗin ya zama constitutional ɗin, don girman Allah, motocin sharholiya ne ya dace, ko jama'ar da suka turo ku suna cikin yunwa, abinci uku ya gagare su a rana, wane ne ma'aunin imani a ciki? Jama'a. Yanzu wannan dubu biliyan 160, borehole nawa zai gina? Eh, borehole, a ta gina borehole, mutane su samu ruwan sha.
Ga 'yan hijira suna ta wahala.
Ga mutane daban-daban ba su ƙididdigo, amma so suke a ba su wannan, kuma farawa suka yi, wannan farawa ne. Za ka magana imani ga wanda za a raba haƙƙin jama'a su kwana da yunwa, shi magana imani babu. Don haka kai da kake tsammanin ya taimake ka, kai kake yaudarar kanka. Jama'a, mun fahimci wannan? Waɗannan mutanen kar ka yi tsammanin wani abu daga wurinsu. In Allah ya sa ka ga wani abu, to faman wajada khairan falyahmidillah, wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsahu. Tunda waɗannan ɗin ko mun zage su sun ƙara mana kuɗin mai dan muna aibata su, wa ya zaɓo su? Eh, ko ba zaɓa su aka yi ba? To.
Yabansu ake a sun ƙara kuɗin mai.
Ban ji ba.
Yabansu ake sun ƙara kuɗin mai.
Ana yaban su. A to ai jiki magayi.
Wasu sun ce a wanda ya guda biyu ya shekara 8 da Buhari. Gashi nan kuma muna gani.
Eh, akwai abubuwa da yawa da ya yi mai kyau, kuma za ka yi masa adalci. Daga ciki, mutum ya iya gagara hancin wanda yake zalunci. Misali, matsalar gwamnan banki
Yau ga ta muke ciki.
da sauransu. Duk ire-iren wannan ana son shugaba ya zama yana da hazama. In ya ce eh ne, in ya ce a'a a'a ne. Kada shugaba ya zama kamar wata budurwa. Ko ba haka ba? To akwai abin da dole sai dai duk mutumin da ya kai shekarunsa sun tafi. Idan ka koma cikin qualities of leadership, abin nan na me za a ce, Siffofin shugaba na ƙwarai a musulunci, za ka ga lafiya sharaɗi ne. To tsufa ko ciwo ne, tun an samu matsala. Duk mutumin da ya tsufa sai ka gaban kaura inda ya tsufa.
Yau kuɗin ƙarin kuɗin man da aka yi, mutane ba su gane abu da yake faruwa ba. A tarihin Najeriya ba taɓa shugaban ƙasar da ya zo ya ce ba subsidin dala ba. Wannan cire subsidin dalar da aka yi ya fi illar subsidin mai.
To wannan
Kuɗin da ake ɗauka ake siyo mai yanzu, in ba su sake ba, kuɗin da za su dala da suke siya yau suka siyo mai da ita next month, sai mai ya kai lita ₦1,000.
Yauwa, to a nan gefen yanzu wannan yaran da kake yi, Allah shiga ta malam, mu ni dai ban san shi ba. Kuna ganewa? Wani ilimi ne da muke buƙatar a samu lokaci ku zo ku zauna ku yi mutane bayani su fahimta. Ku bi hanyoyin da za ku gaya mutane su gane inda ina matsalar muke zuwa. Amma ni abin da ba zan gamsu ba akan matsalar mai, yau da za ka ɗebi ruwa lita 25 liters na ruwa, ka biya mai kuɗin mota a kai shi Kano, ka sake biya mai kuɗin mota a dawo da shi, wallahi sai ya tsada. Ruwa ya koma kuɗi. Saboda me? Ka biya mai kuɗin mota ya tafi, ka biya mai kuɗin mota ya dawo. Matsalan man Najeriya, ka ɗora shi a jirgi ka biya kuɗi da dala, a kai maka shi wani gari a tato ka biya da dala, ka sake ɗauko shi, haba mala, ai dole ya tsada, dole ya yi tsada. Waɗannan matatun man fa ce an ware dala 25, haka dai na karanta, $25 billion an ware, an ba da a gyara su, ba a gyara ba kuma ba a nemo wanda aka ba ba. Amma har yanzu a jikin talaka, shi talaka shine kabshu fida, shine abin da ake cewa ragon fansa. Idan aka rasa yadda za a yi sai a kare kan talaka, in aka rasa yadda za a yi sai a kare, shine kabshu fida. Da gaske ne shugabannin Najeriya tun daga shugaban ƙasa da mataimakinsa da duk gaba ɗayansu 'yan majalisu, da gaske suke yi sai su rage wa kansu albashi da allowance allowance na banza da motocin banza da suke hawa suna ƙona mai da facaka da kuɗi da yawace yawacen banza. Kuna gane matsalar? Malam, in kaga kuɗin da ake kashewa, expenses kuke cewa ko, na wannan wahalhalun, malam, ya isa a yi maganin a toshe wancan ɓangaren. Wannan gefen ya isa ya toshe wancan gefen. Shugaban ƙasa ya wafta, mataimakinsa ya wafta, wancan ya wafta, ministoci su wafta, dole a samu matsala. Bai yiwuwa a ce talaka shine kabshu fida'in, talaka shine ragon fansa. In aka rasa yadda za a yi sai a ce ku jibga wa talaka, in aka rasa yadda za a ce ku ƙara masa, in aka rasa yadda za a sai a ce ku ƙara masa. Wannan talakan wata rana ya kai jikin bango, in ya juyo ba za a ji daɗi ba.
Ya kusa kaiwa.
E, al'amura ɓaci za su yi gaba ɗaya. Amma dai muna cewa ya haƙuri, sai dai haƙuri yana da iyaka na yaran naku. A hungry man. To mu je a haka. E, ko ba kuke cewa ba, yau da gobe ba haushe ce bata ba komi ba. Haba jama'a, abin ba wasa ba ne. Za ka iya sa man 50,000 ya kai kafin ma a ƙara na yau, man 50,000 zuwa Kano ya ƙare.
Kusan ƙara ₦80.
Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka mu daina damuwa da wani abun duniya. Wallahi yadda ake wasa da addinin mu shine kamata zama abun dariya, wato zama abun damuwa. Wancan abun da suke yi su a wajensu ba wani ba abun nan ba ne. Mu mai da hankali addinin ina yake samun matsala, shikenan sai mu ga abin da za mu iya. In talaka shabu Harithatu ibn Suraqa, wannan matashi Haritha dan Suraqa haka dai ya tafi radiyallahu anhu yauman, wata rana fara annabi sallallahu alaihi wasallama yamshi, ya ga annabi yana tafiya, fastaqbalahu, ya tarbi manzan Allah. Faqala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce kaifa asbahata ya Haritha, ya kawai gari yau, ya kake ji a zuciyarka game da labarin imani? Qala, ya ce asbahatu mu'minan billahi haqqan, yau na wayi gari ina mai cikakken imani da Allah. Kun gane magana? Yau na wayi gari ina mai cikakken imani ga Allah. Ƙala, sai annabi ya ce unzur ma za ta ƙulu, anya bincike abin da kake faɗa, maganan nan fa babba ce, mu'minan billahi haqqan magana ce babba. Fa inna li kulli qawlin haqiqa, kowace magana mutum ya faɗa to fa akan nemi tabbacinta, haka ne ko ba haka ba ne, menene tabbacin maganarka?
Kun fahimci magana? Wannan magana da ka faɗa ka ce yau ka waye gari kana mai cikakken imani, me ya tabbaci? Kala ya ce ya Rasulallah, ya ce ya ma'aikin Allah, azabtu nafsi anid duniya, na karkatar da kaina da zuciyata daga duniya da kyale-kyalenta, ina yi hannun riga da duniya. Fa ashartu laili wa azma'tu nahari, kai ya kai na raya dare na sallar dare, sannan yini na wuni kishirwa daga zama'u, ba shine kishirwa ba, to duk yini na kishirwantar da shi. Wa ka'anni bi arshi rabbi azza wa jalla barizan, kai yau imani na ya kai kamar ma ina ganin al'arshin Ubangiji. Haka ya gaya wa annabi, yau na kai saboda yadda da Allah gaskiya ne, al'arshin Allah gaskiya ne, yau an kai ma ina ganin al'arshin Ubangiji yana bayyana idona, ina ganin sa. Wa ka'anni anzuru ila ahli aljannati yatazawaruna fiha, kamar ina ganin 'yan aljanna suna jujjuyawa a ciki, an gane ai, suna kai komo. Bi ma'ana imani na ya kai ina ganin 'yan aljanna ga su suna kai komo, kuru-kuru ga su ina ganin su. Wa ka'anni anzuru ila ahli nari yata'awuna fiha, kamar ina ganin 'yan wuta ga su kuru-kuru suna ihu a cikin wuta, suna kugi. Kala ya ce ilzam, annabi ya ce ka tabbata kan wannan imanin. Nurullahi ne ko? Abdun ne nawwara Allahu al-imana fi qalbihi, bawa ne kai da Allah ya haska zuciyarka da imani, dan haka ilzam, ka lazumci wannan imani. An gane magana? Yanzu ya gamsar cewa lallai annabi ya gamsu wannan mutum mumini ne. Annabi ya gamsu, ya ce ilzam, ka lazumci wannan abin da kake a kai yanzu, kar ka sauka, a tafi a haka ka mutu a haka. Aiko ya tafi a hakan kuma ya mutu a hakan. Mun ji inda ya kare a Firdausul A'la. Allah ya haɗa mu da su ranar alkiyama. Faƙala ya Rasulallah, ya ce ya manzan Allah, har yanzu dai ina da ƙarin buƙata. Ya ce udu'ullah li, ka roƙa min Allah bi shahada, in samu shahada. Ana ganewa? Kar in yi mutuwa kan gado. Fada'a lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya masa addu'a. Fanudiya yawman fil khayli, wata rana aka yi kira, yaƙi ya tashi. Fakana awwalu farisin rakiba, shine farkon soja da ya hau doki. Wa awwalu farisin istushida, farkon soja da ya shahada. Fa balaga zalika ummuhu, labari ya kai wa mahaifiyarsa cewa ɗanta Harisa ya yi shahada. Faja'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta taso ta zo wajen manzon Allah. Faƙalat, ta ce ya Rasulallah, in yaku fil jannati lam abaki wa lam ahzan. Ya Rasulullahi, ba ni labari, idan ɗana yana aljanna ba zan yi kuka ba, ba zan yi bakin ciki ba, inda yana aljanna. Wa in yaku fin nari, in ko yana wuta, bakitu ma ishtu fi dari duniya, zan ci gaba da yin kuka matuƙar ina duniya, kullun cikin kuka za a gani kuka. Ƙala ya ce ya Umma Haritha, ya ke Umma Haritha, maman Haritha, innaha laysat bi jannatin wahida, ai ba aljanna ɗaya ya shiga ba, walakinnaha jinan, aljannoni ne daban-daban duk ya shiga cikinsu. Wa inna Harithata fil firdausil a'la, shi ko Haritha duk ya ƙetare su ma yana firdausil a'la, ya tafi firdausil a'la. Faraja'at ummuhu, sai mahaifiyarsa ta dawo, wa hiya tadhaku, tana dariya, wa taqulu, tana cewa bakhin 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 laka ya Haritha, ma dalla ma dalla gare ka ya Haritha. Wa kana istishhadul batal shabi fi ghazwati Badr al-kubra, yayi shahada a fadan Badar, wancan fadan Badar babba da aka yi, kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Kala yake cewa usiba Harisata yawm Badr, an harbe Harisa ranan fadan Badar. Faja'at ummuhu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mahaifiyarsa ta zo wajen manzon Allah. Faqalat, ta ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, qad arafta manzilata ko qad arafta manzilata Harisata minni. Tace ya Rasulullahi, ka san matsayin Harisa a zuciyata. Fa in yaku fil janna asbiru, Idan yana aljanna zan yi haƙuri, wa ahtasibu, in nemi lada a wurin Allah. In yana aljanna zan haƙura. Wa in yaku fil ukhra, in ko yana ɗayan, mecece ɗayan? Eh, wuta. Ya ce ta ce fatara ma asna, yanzu za ka ga abin da zan yi ya Rasulullah, zan ta kuka. Faƙala, sai ce wai haki, a wa jannatun wahida? Ce kai co, kina tsammanin aljanna guda ɗaya ce? Wahidatun hiya, tsammanin ki aljanna ƙwara ɗaya ce? Innaha jinanun kathira, aljanna ce mai yawa. Wa innahu fi jannatil firdausil a'la, yana cikin aljannar firdausi madaukakiya. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa inna waladaki asabal firdausil a'la, ɗanki ya samu aljannar firdausil a'la. Muna ganewa? Annabi ya ainihin natsar da ita. Wa fi hadha, a cikin wannan akwai tambihun azimun ala fadli hadha sahabi radiyallahu anhu. Akwai faɗakar da mu, faɗakarwa mai girma akan falalan wannan sahabi, Allah ya ƙara masa yadda. Wa fadlu ahli Badar, da falalan mutanen Badar. Wa ko fa inna Harithata radiyallahu anhu lam yuqatil, shi fa Haritha ba wai yaƙi yayi ba, wa inna ma kana minan nazarati min ba'idin, yana kallo ne daga nesa, bai shiga cikin faɗan ba, yana kallo ne daga nesa. Wa bainama huwa yanzuru wa yushahid, yana kallo yana kallon me ke gudanawa, ja'a sahamun gharbun, sai ga wani mashi da ya kubto, fanala bihil firdaus al'a'la, sai wannan mashin ya same shi, ya cake shi, ya mutu, ya tafi aljanna firdaus al'a'la. Ana ganewa? Mashi ne ya kubto ya zo ya same shi by mistake ko yau wani yaran naku. Fama balu man qatala, kai menene tsammanin ka da wanda da shi aka yi faɗan? Wada kala sahatal qital, ya shiga inda aka yi yaƙin. Wallahi ya jama'a, al'amarin aljannan nan ya kamata idanunmu su koma kan magana aljanna, domin duniyan nan dai akwai alamu ta kubce mana, ko ba haka ba? Yau da za a ce daga 1999 zuwa yau, daɗi kake ji ko wuya? Al'amura duka kullum ƙara mai kwancewa suke. Ana ga in wane ya zo mumini ne an gama, sai ya zo sai ta ƙara ɓaci. In wane ya zo shi ne muminin, shi ma in ya zo sai ta watse. Haka dai ake tafiya. Yau ga inda muke. To gara mu koma mu tsaya mu nemi aljanna, kada mu bi babu. Allah ka tsare mu da bi babu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.